Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi sa an kashe Dogo Gide, kasan gurmin shugaban 'yan bindiga da ya daɗe yana adabar jihohin Arewa. A ƙarshe dai hatsabibin shugaban 'yan bindiga da ya daɗe yana adabar jihohin Arewa, Dogo Gide, ya bakunci barzako. Rahotannin sun bayyana cewa Sani Dan Makama, mataimakin Dogo Gide, ne ya bindige shi har lahira a ranar Lahadi a dajin Kuyan Bana. Wani ƙaramin rikici ne ya shiga tsakanin Gide da Ɗan Makama har ta kai ga ya bindige shi. Hakan ya yi kama da yadda Gide ya kashe Buharin Daji. Rahoton da muka samu daga PR Nigerian ya ce an kashe hatsabibin shugaban 'yan bindiga Dogo Gide. An kashe shi ne a dajin Kuyan Bana da ke jihar Kaduna. A watan Maris na shekarar 2018, Gide ya kashe hatsabibin shugaban 'yan bindiga na wannan lokacin, Buharin Daji. Bayan hakan ne zama shugaban 'yan bindiga na yankin. Wata majiya ta shaida wa PR Nigeria cewa Dogo Gide ya mutu a ranar Lahadi bayan mataimakin ƙungiyar tasa na 'yan bindiga, wani wanda ake kira da Sani Dan Makama, ya bindige shi kamar yadda yau Buharin Daji shi ma a baya. Tsohon shugaban 'yan bindigan da ya daɗe yana adabar garuruwan jihohin Zamfara, Nijar, Kaduna, Katsina, Kebbi tsawon shekaru. Wata majiya ta ce mataimakin Dogo Gide wanda ake kira da Sani Dan Makama ne ya kashe shi bayan wani saɓani ya shiga tsakaninsu a dajin Kuyan Bana da ya haɗa Zamfara, Birnin Gwari da Dogon Dawa. Duka duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Idan wannan shine karon ku na farko a wannan tahiyata, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai anjima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Dalilin auren mazinaci, wata mata ta bayyana yadda duk sati sai ta je an yi mata gwajin HIV saboda yadda mijinta yake saduwa da matan waje. Ga bidiyon, sai ku kalla.
Akwai wata da ta ce mani ita kowane wata tana kan neman asibitin da za ta je ta yi HIV test saboda tana cikin tashin hankali a kullum, ba ta da kwanciyar hankali, kullum kanta na nan yana sujada, tana roƙon Allah ya kawo mata ƙarshen wannan bala'i, ya kawo ma mijinta wani ƙarshen wannan bala'i. Assalamu alaikum, ina kwana mai ina gajiya, ya aiki, ya kwana biyu. So na yi wannan bidiyo zai kawo, na yi shi ne saboda ya kawo awareness zuwa ga maza masu cheating on iyalansu, maza masu fita waje su kwana da matan banza, maza masu cheating on iyalansu, maza masu barin abin da Allah ya halatta musu su je su lura da abin da Allah ya haramta musu. So abin da ya sa na ce zan yi bidiyon nan saboda a lot of my clients, a lot of mata da yawa da nake haɗuwa da su, idan ka tambaye su menene number one matsalar su, ko kuma ka je ƙasa kana binciken umul aba'isin abin da ke kawo musu problem ɗin da suke going through, za ka ga cewa a ƙarƙashin shi magana ba ta wuce mazan su are cheating on them, mazan su suna fita waje suna mu'amala da matan da ba nasu ba.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.